Wanda mai girma sakataren gwamnatin jihar Zamfara yake wakilta. Kamar yadda ake gani, a wannan rana mun haɗu a kan daga matsalolin ambaliya da kuma iska, musamman a
The state executive governor, ably represented by my brother, the secretary to the state government, Malam Abubakar Muhammad Nakwada, the representative of the Director General, National Emergency Management Agency, NEMA, in person of Malam Sani, leaders of 14 local government, head of administrative department, federal and state, the federal controller, Federal Fire Service, ably represented, the executive director, the State Fire Service, all stakeholders and participants, their Royal Highnesses ably represented, security agencies, gentlemen, I am extremely happy to welcome His Excellency, the State Executive Governor of the State, Dauda Lawal, ably represented by our able Secretary to the State Government, Malam Abubakar Muhammad Nakwada, the Director General, NEMA, ably represented by Malam Sani Lokoja Suleja, His Excellency Governor Dauda Lawal, who is ably represented by the Secretary to the Government, is passionately committed to supporting all the activities that are aimed at mitigating the effect of natural and man-made disaster in the state. This commitment has severally been demonstrated to the activities of NEMA in Zamfara State.
Sunan mai gidanka?
It is clear evident that the National Emergency Management Agency, NEMA, has been supporting our dear state not only in providing relief to the victim of disaster, but also in organizing sensitization of workshop exercises with a view to ensure flood early warning of effective and efficient early action. This event is a clear testimony. On behalf of the Zamfara State Government, humanitarian and relief matters, I warmly welcome you all to this great and life-saving gathering that will guide us to prevent our communities from being affected by flood disaster. Finally, I hereby call on all participants carefully listen and pay attention to all what will be discussed during the technical section of this occasion with a view to properly utilizing and making good use of the ideas and fact that will hear from different professionals. Thank you so much for gracing our invitation despite the tight schedule ahead of you. Thank you. Wassalamu alaikum.
Bayanin ita shugabanmu na NEMA, Hajiya Zubaida Umar, wanda ya ce ita 'yar gida ce a Sokoto, Zamfara, Birnin Kebbi combined. Mun zo da sako ne na abubuwan da muka san ya saba faruwa. Shekaru da dama ana samun ruwan sama yana faruwa, mutane ba su sani ba, ko kuma da can mun san ana irin buɗe littafi kowane shekara ana gaya mana za a yi fari, za a yi ruwa, za a yi
Wa zai ko shi zai magana ko a
Kafin kowane shekara ya zo, akwai hasashe da ake yi a gane yanayin ruwa ko yanayin iska ko wani abu da zai faru a wannan shekara. To an yi irin wannan na wannan shekara, aka zo aka kawo mana mu NEMA Irin batanci da irin lalacin abubuwa da ke faruwa da rashin rayuka da dai bala'i-bala'i da ke addaban mu, muka ce to ya kamata mu zo kowane state da irin nasa abin da yake damunta.
Sarkin Gabas na Shinkafi.
Mun yi a Sokoto, muna yi a kowane state a Najeriya. To yau Mun zo Zamfara mu faɗakar da ku saboda responsibility ɗin mu.
Sai fa ka dan bani sunayen mutanen da aka zo. Yanzu ga wakilin Emir Maradun nan.
Ba za ka ce
Yana da kyau muna da sunayen su.
Kana kullum addu'a muke Amma in muka san abin da zai faru, aka ce gyara kayan ka bai zamantowa sauke mu raba.
Sunayen list ɗin su.
To dalilin da ya kama nan kenan mu faɗakar da ku local government ɗin da abin zai faru zai shafa da irin bala'in da muke expecting na zai zo, mu ƙoƙari mu kauce masa saboda mu rage irin abin ko da ya zo faɗo mu kama da za mu yi, sai dai mu kawo namu irin gudunmawa da aka saba da sauransu. Ba mu son hakan ya faru saboda kar a yi rashin rayuka da yawa. To aka ce mu ɗan gyaggyara, akwai abubuwan da za mu yi a presentation nan gaba wanda zai faɗakar da mu me ake buƙata a national level, a state level, a local level, har community level. Yasa za ka ga mun ce a gayyato da local government da sarakuna, duka stakeholders. Za ku ga ma security, saboda dole sai an yi da security because su ma suna da role a responsibility. Za ka iya cewa ai su sai bandit ko wani abu, to shi ma disaster ne. Allah ya kare mu gaba ɗaya. Summary abin da muka
Alhaji Garba Altine Daura.
To muna so da Allah jama'a, uwayen mu sarakuna su faɗa ma jama'a su da Allah waɗannan abubuwa ya kamata a daina saboda su ruwa in sun zo dole su samu hanyar wucewa. So don haka muna fata mun san cewa wannan shekara akwai alamun kawai da shi DG na NEMA yake faɗa cewa akwai local government da dama waɗanda aka da red alamin na cewa akwai flood na ruwa.
Saboda abin ya shafi
Mu especially ita da tana ciki, Zurmi da sauran local government. So don haka na sani NEMA muna da haɗin kai da su ta hanyar turu ita Ministry of Humanitarian Affairs. Mu a koyaushe a shirye muke mu gaya ma jama'a a cire wannan, a kwashe wannan da sauransu. Alhamdulillah, wannan gwamnati ta ba mu seven trucks suna nan guda uku waɗanda za mu bi tafiya na saboda kewaye insha Allah inda shara take mu kwashe. Kuma muna kira ga jama'a in sun ga abin da ba daidai ba na shara ko na abu, ga Allah su kira ma'aikatanmu, a shirye muke ma'aikatanmu su tafi su kwashe wannan shara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai girma wakilin gwamnan Zamfara, ɗan majalisar mu, daraktoci daga nan daga NEMA da ZEMA da environment, masu martaba uwayen sarakuna kamar babanmu Emir Shinkafi da sauran manyan uwayen ƙasa da uwayen ƙasa masu mutunta inuwoyi, daraktocin social, daraktan agri, sauran masu ruwa da tsaki wannan harshen ga taro, ina sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin majalisar sarakuna ta Zamfara, mun yi farin ciki a gaishe mu wanga taro don namu ne saboda mu a tare al'umma. Kuma ga taro ana gabatarwa yau domin a faɗakar da mutane, domin su faɗakar da mutane muhimmancin kare kansu daga faɗa bala'in ambaliya. Idan ka ga maƙwabcinka ko kai ka tashi ka tushe ruwa, hanyar ruwa lokacin da maƙwabcinka, to Allah na iya maka da abin bala'i ko ruwa gare ka. Zuba shara zuwa a duke hanyar ruwa, ka ga hanya gona ka zo ka tushe wuri, zuwa ka zo ka tara taki don ɗai ka ce za ka yi taki, ka yi da mutane za su unhwani, ka zo ka tara hanya na ma mota, ka sa duwatsu duk inda ruwa ne ka wucewa, don gaba abu ba alheri ba ne. Mu a kusa ga al'umma mu mun ga wanga taro da mun ka zo taron gara muhimmanci, insha Allah za mu je mu faɗakar da talakawa mu da manoman mu da al'umma mu a zauna lafiya, a kwashe shara, a bar hanyar ruwa ruwa su wuce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ƙasa da ƙasa da kuma na nan cikin gida. Muna ayyuka tare da gwamnati, muna tallafa ma ayyukan gwamnati ta hanyar samar da awareness da sensitizing mutane akan yadda za su kula da hanyoyin ruwa da tsaftar muhalli domin kauce ma abubuwan da suka taso. Muna faɗakarwa ta hanyar early warning, early responses kafin disaster ta faru. Muna Dubawa mu samar da wani bayanai wanda zai sa a kare faruwarta, idan kuma ta faru ɗin, da kuma matakin da ya kamata a ɗauka. Abin da ya shafi cututtuka masu ɓarkewa, abin da ya shafi kwalara, measles, sankarau da sauransu, duka muna tallafawa ta waɗannan ɓangaren ta hanyar samar da magungunan feshi, su chlorine da su injinonin feshi ɗin, da kuma sensitizing mutanen da suka toshe magudanan ruwa da sauransu. Da kuma idan abin da ba a fata ya faru, muna samar da tallafi na kayan abinci da kuma kayan da ba su shafi abinci ba, musamman kamar irin shelter da sauransu, sabulan wanka, sabulun wanki da kayan kula da jiki na mata da sauransu. To kaɗan daga cikin abubuwan da muke yi a cikin wannan jiha kenan. Muna yi wa gwamnati fatan alkhairi, kuma muna fatan Allah ya ba mu tsaro, Allah ya ba mu.
Thank you.
Director General, National Emergency Management Agency, Hajiya Zubaida Umar, ably represented by Alhaji Sani Lokoja Suleja, Director ICT. My brother, the Honorable Commissioner of Humanitarian, Zamfara State, my elder brother, Honorable Kema, the Permanent Secretaries here present, the DG, Zamfara State Emergency Management Agency, our head, Sokoto NEMA office, Kafin Dangi and other NEMA officials, Your Royal Highness, the Emir of Shinkafi, Your Royal Highnesses, ably represented here, our international partners here present, stakeholders, representative of the sole administrators here present, other NGOs, gentlemen of the press, ladies and gentlemen, permit me to read the speech of His Excellency, the Executive Governor, who is unavoidably absent with us this morning, but considering the importance of his engagement, he directed I represent him, and I hereby read his remarks. I wish to begin by welcoming the Director General of the National Emergency Management Agency, NEMA, Hajiya Zubaida Umar, to Zamfara State for the flag off of the 2024 flood sensitization campaign. On behalf of the people and government of Zamfara State, we thank you immensely for the generous support received by the state from your agency. Only a few weeks ago, on the 20th of May, you donated 42,000 metric tons of essential commodities, which were distributed to vulnerable individuals across the state. Ladies and gentlemen, as we all know, flooding remains a formidable adversary, disrupting, causing economic hardship, and posing a grave threat to public safety. We commend the National Emergency Management Agency for their positive efforts in identifying flood-prone areas within our state, which include Bungudu, Gumi, Gusau, Bakura, Maradun, Talata Mafara, Shinkafi, and Zurmi. The purpose of this sensitization exercise is to equip our communities with the knowledge and tools necessary to mitigate the devastating impacts of floods. By extending early warning systems to the grassroots level, we empower our people to take timely action, thereby saving lives and means of livelihood. We therefore extend our heartfelt gratitude to NEMA once again for their steadfast support and dedication to disaster risk reduction in Zamfara State. We particularly appreciate the release of the earlier mentioned 42,000 metric tons of essential commodities and many other non-food items for intervention, which have significantly contributed to the promotion of the socio-economic well-being of the people of Zamfara State. The partnership between NEMA and our state government is instrumental in fostering a resilient society capable of withstanding natural disasters. As we embark on this sensitization exercise, I implore all stakeholders, government officials, traditional rulers, religious organizations, and community members to actively participate. Your involvement is crucial in ensuring that the information and strategies shared during this exercise reach every corner of our state. Our administration is dedicated to providing the necessary support and resources to ensure the success of this initiative. We recognize that community engagement and education are vital in mitigating the impact of flooding. By working together, we can reduce vulnerabilities and enhance our community's capacity to respond effectively to disasters. Let me reaffirm our administration's unwavering commitment to protecting the lives and property of our citizens. We will continue to collaborate with NEMA and other relevant agencies to implement robust disaster risk reduction measures, especially as the state is implementing its urban renewal project focused on infrastructural transformation. May this sensitization exercise be a catalyst for learning, collaboration, and collective action towards a safer and more resilient societies in Zamfara State. Thank you. May Allah bless us all. Amen.
Za ku yi mai interview ne? Domin a ci gaba da a fara ba da dadewa ba za a kammala insha Allah.
A shekara ta 2010 ne ko 2011 an yi wani irin iska farkon damina wannan shekara, wadda ta sa da lokacin ofishin NEMA da ke Kaduna shi ke kula da duk state bakwai da suke Northwest. Daga Kaduna na leading team na zuwa Zamfara, lokacin yana head of training unit na zone din. Muka zo muka haɗu da 'yan ZEMA, muka tafi cikin inda wannan ibtila'in ya faɗa ma akwai Maradun. Tun kafin mu zo Maradun da muka yanko hanyar nan daga wannan ɗan baza yake kawai muka shiga. Tun daga nan muna haya wata gada na hango garin haka ba itatuwa ba a komi. Muna zuwa da tadda fadar da sarki ya fara ginawa a lokacin, bangonta da ya fara yi fensin din, iskan nan ya tushe bangon tun daga ƙasa, tun daga foundation ya cire wannan abin, saboda ba wani makari. In iska ya taho ya bugi wannan dam din sai ya ƙara ƙarfi, kuma in ya taho ba wani abu da zai rage mashi ƙarfi, ba wani breaks da ake cewa. Kawai da ya taho duk ya share yawancin half garin Maradun duk sun zama affected.
Fadar sarki da wannan irin foundation da aka yi, wanda na gani da rodi da kankare, amma iskan nan ya ɗago shi tun daga tushe ya watsar da shi. To tun nan nake ce mai martaba, ya aka ba abun nan? Ai lokacin ya ce zai sa wata gasa, kowane magidanci a samu itatuwa kowa ya shuka, kuma zai sa gasa duk in shekara ta zagayo aka wanda itatuwan suka yi kyau za a riƙa bashi. Tun 2011 kenan. Kuma to my surprise, da na dawo Sokoto 2021, kuma akwai karawar muka je mara na har yanzu dai ba wannan abu. So wani lokaci sakacinmu ne. Kuma tun sanda aka yi ginin dam ɗin na Bakolori Impresit, cikin contract agreement ɗinmu da su akwai na wannan forest ɗin, windbreak, za a gina dajin gwamnati tun daga wajen tsallaken dam ɗin har ya zuwa sama wajen garuruwa. Saboda me? Saboda in iska, duk iskan da ya taho ya bigi ruwa, ƙara ƙarfi yake. Kamar iskan da ke hitowa daga ƙasashen Turawa ne lokacin hunturu nan, in ya zo ya bugi Sahara Desert ɗin nan, duk wannan iskan da duk wannan ƙurar da yake ita ke kwasowa. Da babu Sahara, da kankara zai zubo mu ma'ana, tunda da irin wannan iskan ya taho. To gaskiya sai mun lura, ya kamata Najeriya mu samu canjin attitude. Laifin na kowa ne, dukkanmu muna da laifi, daga ƙasa har sama, da babba da yaro, duk sai mun canja attitude ɗinmu. Matsala in ta shahe ka, ni sai in ce ba ruwana, ni ba ta zo gare ni ba. Amma idan ban taimaka maka ba aka yi solving wannan matsalar, to hannu sai ta cinye. Wannan banditry ɗin da ake ta gani shi ma disaster ne, bala'i ne, duk yana ƙarƙashin purview ɗin NEMA. Ai da wurare ake ganin shi kawai haka. Na tuna ɗan sada wajen nan lokacin da muka zo da wasu ɗan gulbi ne da waye daidai nan wannan kasuwar kayan aje yawa a nan ran Juma'a kasuwa na ci ran a nan muka je aka kare wajen mutum 19 2011 ɗin nan da nake gaya maka. Aka zo aka ba da shawaru kala-kala. Wakala yana deputy governor a gidan shi na wajen wata makabarta, nan muka je aka zanna aka yi meeting, sannan muka je cabinet office, duk aka ba da shawarorin da ya kamata mutanen nan a je a same su a zauna a ga me yasa suke wannan abubuwan. Aka gane wasu yawancin su ma dai daga Katsina suke, sun zo kiwo, shanu sun kare sun koma sata da sauransu. Duk a zanna da su, kowane arɗo in dai an ba sarki darajar shi, duk arɗon da sarki ya kira dole ya zo. Kai, ya za ku ga yaran ku suna irin wannan abubuwan? Ku shikenan ba shugabanci. Har zai koma in aka ba sarki girman shi zai koma duk ya zanna da iyayensu, kuma dole ka ga canji. So definitely Najeriya sai mun canza, inda mun fara canza kanmu, sannan in muna so mu ga ci gaba. Allah ya kawo mana wannan canji.